Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da shigowa wannan wata mai albarka. Sunana Maimuna Bello Suleiman Bichi, wacce kuka fi sani da Lolo's Kitchen. Yau zan nuna muku yadda za mu yi amfani da dabino a cikin girkinmu. Ku biyo ni domin ganin yadda za mu yi wannan abu mai suna tajin. Yau Morocco muka yi, gashi nan wannan lamb ɗita ce. Na sa a wuta na bayan na wanke ta, na kawo all the Middle Eastern spices irin su allspice, paprika, black pepper and salt. Ba ma buƙatar Maggi a wannan girkin unless if you really really mutum na so zai iya sawa, amma dai ba a sawa. Wannan ga dabino na, na raba shi gida biyu, inda ƙwallo mutum ya cire ƙwallon daga ciki, please. Sannan na zo na fere dankali na, ga albasa na, ita ma zan yanka ta. Ana so a yanka albasar 'yar kaɗan kaɗan sosai inda za ta yi blending in a cikin naman. Saboda already kun san na ɗora naman a wuta. Na zo na ga ruwan jikin naman ya fara ƙonewa, na kawo albasa na zuba, na ƙara juyawa, sannan na koma na rufe. So nake har sai naman ya ɗan fara soyuwa. As you can see, I didn't add any ruwa a cikin nan. Sannan yanzu na kuma dawowa na buɗe na ga yes, ya fara min yanda nake so, ya fara kamar ɗan na frying haka naman. Na kawo garlic na zuba, na juya. Mutum na so, you can add the garlic tintini lokacin da ka zuba onion. Sai wannan dabinon ne na kawo na zuba, sannan na zuba ruwa yanzu for the first time. Na juya, ina son dabinon ya haɗu da naman sosai. Sannan kuma ni ban zuba dabino da yawa ba. In mutum yana so ya yi zaƙi da yawa, you can add more dates a ciki. Amma dai ni I don't like it too sweet. Sannan na kawo ragowar abubuwa na na zuba, na kawo more ruwa na zuba a ciki har ya dahu sosai. Yanzu ga shi nan mun gama. Da Allah ku kalli wannan abu, gashi nan kamar mun je Morocco. Ana cin wannan abu da bread or couscous ko duk abin da kake so. A sa ma addu'a, a sha ruwa lafiya. Thank you.